Sannunku jama'a masu sauraro. A yau za mu tattauna a kan manyan jaruman Najeriya da muke da su da suke ƙungiyar asirin Illuminati. Waɗannan mutanen sun yi suna sosai kuma sun shahara akan abubuwan da suke, amma ta wani ɓangaren dai suka juya suka joining ɗin ƙungiyar Illuminati. Shi sa a yau muka kawo muku manyan jaruman Najeriya da muka sani sosai, mutane da yawa kuma suke bi, suna da mabiya da yawa da suke ƙungiyar Illuminati. Kafin mu fara, ku taimaka ku danna subscribe button ɗin nan saboda ku ringa samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa da nishaɗantarwa irin wannan. Na ɗaya a cikin manyan jaruman Najeriya da suke cikin ƙungiyar Illuminati shine mai suna Don Jazzy. Wannan babban record label owner ne da kuma record producer. Yana da record label ɗin shi a Lagos, kuma yana da manyan mawaƙa irin su Rema, su Ayra Starr da sauransu da suke ƙarƙashin shi, da shi ya signing ɗinsu yake producing ɗin music ɗinsu. Shi an kamanta shi ne da irin su Jay-Z, Beyonce da sauransu. An kuma kuɗin shi da kuma arzikin shi kuma an ce ta hanyar Illuminati ne ya same shi. Yana ɗaya kuma daga cikin manyan 'yan membobin Illuminati da ake da su. Ko da yake dai ya yi ƙoƙari sosai, tunda in aka zo ɓangaren waƙa ana yaba mai sosai saboda ya dai taimakawa matasa da yawa, ya ba su damar su nuna baiwarsu ta waƙa ta hanyar da ya ba su damar su rinƙa recording musu waƙoƙinsu, yana taimaka musu, yana tura su nan gaba. Tunda yanzu a Najeriya ba manyan mawaƙa da suka kai kamar mawaƙansa da suke ƙarƙashinsa. A guri na biyu a cikin wanda ake zargin da cewa sun joining ɗin Illuminati, manyan jarumai na Najeriya suka joining ɗin Illuminati, shine mai suna D'banj. Ana zargin shi ne ya joining ɗin Illuminati saboda sunan da ya da kuma shahara da ya a filin waƙa da kuma mutanen da yake abokantaka da su irin su Jay-Z, Snoop Dogg da sauransu. Shi sa ake zargin da cewa shi ma yana ɗaya daga manyan 'yan Illuminati da muke da su a Najeriya. Kuma in kuka duba da cewa su ne farkon mutanen da suka fara waƙa a Najeriya, su ne farkon da aka fara sanin su a duniya a matsayin mawaƙan duniya a Najeriya. Shi sa mutane da yawa suke zargin da cewa ɗan Illuminati ne, saboda akwai an sha ganin shi da irin manyan mambobin 'yan Illuminati irin su Jay-Z da sauransu. A guri na uku muna da mai suna Charly Boy. Bincike ya nuna da cewa yana ɗaya daga cikin manyan 'yan ƙungiyar asirin Illuminati da muke da su a Najeriya. Shi sa ma mutane da yawa suke kiran shi da suna Area Father, wato baban area. Gabaki ɗayan ya fita kowa da kowa san shi, in ma ba don komai ba don saboda yanayin da yake rayuwar shi. Abin yana ba mutane mamaki saboda shi yana kamar yadda yake rayuwar shi kamar ba kamar yadda yawancin mutane suke yin tasu ba ne. Da yadda yake da huje-huje a jikin shi da kuma wasu abubuwa. Ko da yake yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin da muke da su a Najeriya, kuma ɓangaren cewa an ce yana ɗaya daga cikin manyan mutane kuma da suke ɓata gari. Bugu da ƙari, shi kan shi Charly Boy ɗin shi ma babban mawaƙi ne, ko da yake dai waƙoƙin shi ba wani daɗi ba ne da su dai in za a yi maganar gaskiya, amma yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙan da muke da su. Abin da ya sa ko mutane da yawa suka san shi, ake tunanin arzikin shi da komai nashi ya zo ta ɓangaren Illuminati ne da kuma yin wasu abubuwan da ba su da kyau dai sosai. A guri na huɗu muna da macen kaɗai da ake zargin da cewa ita 'yar Illuminati ce, ƙungiyar asirin Illuminati, wato mace mai suna Tiwa Savage. Ita babban mawaƙa ce kuma da tana ƙarƙashin Don Jazzy, wato record label ɗin Don Jazzy. Amma daga baya ta zo ta tafi America, aka signing ɗinta wani babban record label wanda ya fi girma na su Don Jazzy. Abin da ya sa gurin da mutane suka fara zargin da cewa ita 'yar Illuminati kenan, ta joining ɗin ƙungiyar Illuminati, shi sa ita iya samun wannan ƙarin girma. Tana ɗaya daga cikin manyan mutanen, manyan mawaƙan da muke da su a Najeriya, kuma ta iya waƙa sosai, mutane da yawa, kuma tana da mabiya da yawa da kuma masoya da yawa. Ko da yake mutane da yawa suna so su ga ƙarshen ta, duk da haka ta ba su kunya ta huce gaba. Shi sa ma har shekarar baya da ta wuce har aka zo aka releasing ɗin wani bidiyon nata na batsa wanda bai da kyau, amma duk da haka wannan bai karya mata zuciya ba, ta ci gaba da yin waƙoƙinta kuma mutane har yanzu suna son ta. Jama'a masu sauraro, mun zo ƙarshen shirinmu kenan akan manyan 'yan ƙungiyar asirin Illuminati da muke da su a Najeriya. Ku gaya mana me tunaninku akan wannan abun da suke yi a comment, a akwatin comment. Kuma kafin ku tafi, kar ku manta ku sharing wannan bidiyon, ku kuma danna wannan subscribe button ɗin saboda ku rinƙa samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa irin wannan. Kar ku manta, dan Allah ku taimaka ku danna wannan subscribe button ɗin, zai taimaka mana ya kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa muku bidiyo irin wannan wanda za su nishaɗantar da ku da su kuma ilmantar da ku. Mun gode, mu kuma kawo ƙarshen shirinmu na yau kenan, ku kama mu nan gaba.